Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 6. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda jarumi Zuhairu yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa sai na halaka ka da shafe rushinka daga doron ƙasa kamar yadda ka halaka waɗanda ka samu nasara a kansu kake alfahari da hakan. Matsafi Bahali ya bayyana cikin fushi amma nesa da inda Zuhairu yake, jini yana zuba a inda kaifin takwabinsa ya sare shi, sannan kurcin sirin da yake hannunsa ya fashe. Ya dubi Zuhairu ya ce da shi, zai zama abin kai gare ni idan na bar wannan waje ba tare da na halaka ka ba, sai dai ya zama dole gare ni na koma ga bigirena don sake yin shiri a kanka sababin fashewar kurtun sihiri da yake hannuna, amma ina mai sake yin rantsuwa da duk abin da nake yin rantsuwa da shi, halaka za ta tabbata gare ka a duk sanda na sake bayyana gare ka sababin abin da ka aikata a kaina. Yana gama faɗar wannan maganar sai suka ga ya ɓace, sannan baƙar guguwar nan da ya bayyana ta cikinta ta sake turnuƙiya ta yi tsiri sama ta nausa ta nufi inda ta fito, har ya bi iska ta ɓace, duhun da ya rufe wajen ya washe, komai ya koma yadda yake. Da Zahir ya ga matsafi Bahali ya tafi, sai ya ajiyar zuciya irin na jarumta, sannan ya mai da takobinsa ya juya wajen da Gimbiya Sima da sauran kuyanginta suke tsaye suna kallon abin da ya faru tsakaninsa da matsafi Bahalu. Suna haɗa ido da ita sai ta faye da kuka, sannan ta so mai masa magana cikin wata tattausar murya mai ban tausayi ta ce da shi, wannan shine abin da yake damuna a rayuwata ta duniya tun daga ranar da wannan matsafi ya ce yana ƙaunata, na rasa sukuni da farin ciki har ya zuwa yau. Babu shakka duk abin da ya faɗa haka yake, wannan matsafi ya halaka jama'a da dama saboda ni, tun daga 'ya'yan sarakuna da manyan attajirai da suka ambata suna neman aure na. Har ta kai a yanzu babu wani namiji da ya isa kusantar inda nake bare ya yi min magana matuƙar ba mahaifina ba, har sai wannan shi'umin matsafi ya halaka shi. Wannan ne ya sa ban yi maka magana ba bare na yi ma godiya a sanda ka taɓa taimako na a farkon haɗuwata da kai. Don haka ina roƙonka ka nisanta kanka da kusantar inda nake, matuƙar ba kana so wannan matsafi ya halaka ka ba kamar yadda ya halaka wasu mutanen a baya. Zahir ya ce da ita, kada ki zama mai raunin zuciya da zai sa imanin ki raunana. Ki sani cewa matsafi da sihiri shirka ne wanda ba ta da tasiri akan gaskiya, wato addinin musulunci, kuma Allah yana tare da duk wanda ya dogara da shi, zai kuma kare shi daga sharrin ma'abota tsafi da sihiri. Komai tasirin tsafinsa gare shi ya dogara, kasancewar shi mai rinjaye ne akan duk wani aikin sihiri. Na samu labarin abin da yake faruwa gare ki game da wannan shu'umin matsafi. Wannan shine dalilin da ya kawo ni gare ki, har na ambata ina ƙaunar ki dan na ga ko wane ne shi, kuma na ɗauki alƙawarin cikin yardar Allah sai na raba ki da wannan matsafi, na kuɓutar da ke daga halin da kike ciki. Gimbiya Hasima ta sake cewa da shi, ka yi haƙuri ya kai wannan bawan Allah, ba na so ka halaka a kaina kamar yadda wasu da dama suka halaka saboda ni. Zahir ya ce da ita, idan ya samu nasara halaka wasu mazajen saboda ke a baya, Allah ne ya ƙaddara faruwa hakan a kansu, kuma wannan ba yana nufin cewa ya fi ƙarfin hukuncin Ubangiji ba. Cikin yardar Allah ni zan zama sanadiyar halakarsa matuƙar bai rabu da ke ba. Daga kaina ba zai sake halaka wani ba. Gimbiya Hasima ta yi shiru ba ta sake yin musu ba akan maganarsa ba. Bayan wani lokaci ta ɗago kanta ta ce da shi, yaya sunanka kuma ina labarin garinku da abin da yake kawo ka wannan waje? Zahir ya ce, sunana Zahairu bin Safwan, kuma nakan zo wannan waje ne daga birnin Samaras da ke ƙarƙashin masarautar mahaifinki. Ya sanar da ita dukkanin labarin, sannan suka yi sallama ta kama dokinta ta hau, sauran kuyanginta su ma suka kama nasu dawakan suka hau suka yi masa sallama suka kama hanyar komawa birnin Bahazum. Sai da suka yi nisa sannan shi ma ya kama nasa dokin ya hau ya nufi hanyarsa ya kama da zai je gida. Da isar Gimbiya Sima gida ta sauka daga kan dokinta ba ta tsaya a ko'ina ba sai cikin ɗakin mahaifin ta yi cikin matuƙar murna da farin ciki.
Ta same shi a zaune cikin halin damuwa saboda baƙin cikin halin da 'yarsa take ciki. Da shigowarta, Sarki Shaiban ya ganta cikin murna da farin ciki, abin da ya daɗe rabon da ya ga 'yarsa Gimbiya Sima a cikin irin wannan yanayi. Tun daga sanda matsafi Bahalu ya ambata yana ƙaunarta, ya miƙe cikin sauri yana mai matuƙar mamaki tare da tambayar ta abin da ya sanya ta wannan farin ciki. Gimbiya Sima ta ce da shi, ya kyautu gare ni na yi godiya ga Ubangiji na Allah mabuwayi a bisa taimako da rahamarsa da ya saukar gare ni. Ta kwashe labarin abin da ya faru gare ta tsakanin matsafi Bahalu da jarumi Zuhairu a bakin lambun da take zuwa ta sanar da mahaifinta. Ta ci gaba da cewa ya samu nasara a kansa har sai da matsafi Bahal ya gudu da kansa don neman tsira, ya kuma ɗauki alkawarin taimakona da raba tsakanina da wannan shu'umin matsafi cikin yardar Allah. Sarki Shaiban ya yi matuƙar mamaki da al'ajabi na jin wannan labari tare da yabon jarumta da bajintar jarumi Zuhairu, tare da farin cikin jin cewar ya ɗauki alkawarin zai taimaka ‘yarsa Gimbiya Sima ya raba ta da wannan shu'umin matsafi. Ya ɗaga hannunsa ya yi wa Allah godiya, sannan ya juya ya dubi Gimbiya Sima ya ce da ita, hakika Allah bai saukar da cuta ba har sai da ya saukar da maganinta. Babu shakka na yi mafarki da zuwan wani jarumi mahayin doki. A cikin mafarkin nawa na ga wannan jarumi yana yaƙar matsafi Bahalu har sai da ya hallaka shi ya kuɓutar da ke daga halin da yake ciki. Gashi a yanzu mafarkin nawa yana shirin zama gaskiya. Lallai rahamar Ubangiji akan bayansa tana da yawa. Ya sake yin godiya ga Allah sannan ya ce da Gimbiya Sima, idan kin koma bakin wannan lambu da kike zuwa kika haɗu da wannan jarumi, ki ce masa ya zo birnin Bazin, ni Sarki Shaiban ina son ganin sa. Gimbiya Sima ta amsa masa da cewa za ta sanar da Zuhairu abin da ya umarce ta. Sannan ta tashi ta koma cikin gida wajen mahaifiyarta. Shi kuwa Zuhairu da ya koma gida bai sanar da kowa abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Sima ba, ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya saba. Washe gari da yamma ya sake yin shiri ya tafi bakin wannan lambu kamar yadda ya saba. Yana zuwa ya sauka da kan dokinsa ya ɗaure shi, sannan ya koma inda ya saba zama ya zauna. Bai daɗe zama ba sai ya hangi Gimbiya Sima tafe ta nufo inda yake, cika da mamakin ganin ta ita kaɗai ba tare da kuyanginta ba kamar yadda ya saba ganin ta. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.